Insha Allahu a wannan lokacin zan yi magana ne akan wasu kaɗan daga cikin amfanin wani icce mai tarin albarka wanda ake kira da suna African Blackwood, wato a taƙaice da Hausa ana kiransa ƙirya. Ƙirya dai namu wanda aka sani ana amfaninnika kala daban-daban da shi. Daga cikin irin amfanin da ake yi da ƙirya, ana amfani da shi wajen maganin tauri, ma'ana maganin kaifi. Ana amfani da ƙirya wajen maganin basir, a nan ya fi shahara, amma ba a nan kaɗai ya tsaya ba. Ana amfani da shi ne a kan matsalolin da suke da alaƙa da jijiyoyi, kuma yana maganin damuwa. Musamman a wasu ƙasashe na gabashin Afirka sun fi amfani da shi a ɓangaren matsaloli masu alaƙa da jijiyoyi da kuma matsaloli na damuwa. Ganyen ƙirya da shi ake amfani wanda yake fama da matsala ta jijiya, kamar misali riƙewar jijiyoyin jiki, rashin aikinsu, ko kuma ma dai stroke. Idan aka tashi sai a nemi ganyen ƙirya, ganyen ƙirya ba sassaƙensa ba, a daka shi ya zama gari, sannan a tankaɗe garin a riƙa sha a ruwa. Babu zaɓi, ruwan sanyi ko na zafi, kowane irin ruwa ne za ka iya sha rabin cokali sau biyu a rana. Shi kuma tsakin sai a riƙa zubawa a ruwan ɗumi, ana dangwala da tawul ko kuma wani abun, ana gaggasa wurin da yake da matsala a jijiyoyin mutum. Haka kuma wanda yake fama da wasu matsaloli na damuwa ko depression da makamantan haka, wannan ganyen ƙirya dai shi ake tafasawa a sa zuma a ciki. In ba ka buƙatar zuma ko kuma baka samu mai kyau ba, shi kenan sai ka sha a haka, amma da zuma ya fi aiki maganin. Insha Allahu za a samu sauƙi. Wanda yake fama da basir wanda ya ƙi ci ya ƙi cinyewa, a samu sassaƙen ƙirya a riƙa shansa da kunu ko da nono, amma a tabbatar an daka shi ya yi laushi sosai ta yanda in an sha ba zai yi wahalar narkewa ba. Ana shan shi da abu mai kauri, shi ne abin da aka fi so. Idan kuma basir ɗin ya zama mai tsiro ne, sai a samu tsamiyar makiyaya, sai a haɗa ta da wannan garin ƙirya, a kwaɓa da man kaɗanya ko kuma man zaitun, sai a riƙa shafawa a dubura domin magance basir mai tsiro. Amma ba cusawa ake a can ciki ba, sabida wani lokacin garin cusawan nan akan iya haifar da wasu matsalolin wanda ba su ake so ba. Kar in manta, ana amfani da saiwar ƙirya domin gyaran gida, ma'ana taimakawa maza wajen samun ingantaccen kuzari insha Allahu. Assalamu alaikum wa rahmatullah.